Sirri ne kashi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. To haka dai suka lallaɓa Rauda suka saka ta a mota tana ta kuka. Suka tafi mota suna tashi Umma ta sa kuka ita ma dan za ta kewar yarta sosai. Abu ne ya ji hannun da suka shiga ɗakin Rauda domin ya fi kusa da inda suke. Rungume ta yana bubbuga bayanta. It's okay, kukan yayi sa haka nan. Tafiya awa 2:30 ya kai su Nasarawa lafiya. 'Yan uwan Umma sun zo aje da ita can masarauta gidan su uncle ɗin, amma sai sauran 'yan uwansa da suka zo ɗaukan amarya suka ce a'a, a wuce da ita kawai GRA can gidan uncle ɗin. Haka kuwa aka yi. Anti Fati da 'yan uwanta sun yi musu tarba mai kyawu. Rauda kuwa fatinta suka wuce da ita sosai suka ji daɗi yadda Fatima ta tarbe su. Ba su wani jima ba suka ce za su koma don Abu ya cikar wanda ya kwana. Rauda na ɗakin da tana rizga kuka, sai yanzu Shema suka san waye mijinta domin sun ga hoton uncle ɗin shi da Little a babban falon. Sai dai kowa ya ja bakin shi ya yi shiru. Rigima ta tayar lokacin da za su tafi. Ta yi ta su kwana amma sun ƙi. Gundura ta ce cap da kwana na bar mijina da wa gara mu tafi kafin ango ya zo ya koro mu, don wallahi mutumin nan tsaf a gaban mu zai ce zai yi amfani da ki. Kin ga dama ba kunya gare shi ba. Dala malama mai shiru, ina kika san sa cewa Rauda zai ta ce ke dai kawai a barka za cikin gashinta, mu mun yi gaba, Allah ya ba da zaman lafiya. Miƙewa ta za ta raka su amma suka ƙi, cewa suka yi ta zauna abin da haka suka tafi suka bar ta. Ta nemi Little sama da ƙasa bata ganta ba. Kwanciya ta saman gado don zazzaɓi ya dawo mata ga ciwon kai. Miko da ce kukan da kika sha ma ya isa ya saki ciwon kai, amma babban ciwon kai na zuwa nan fa babu sauƙi. Tana kwanciyar aka kira magriba. Little ce ta shigo tana dariya. Rauda ce ta ce ina kika je ni? Hawa ta saman gado sannan ta ce ina gurin daddy na. Daddy kuma? Rauda ta ce don magana ya ɗore mata kai. Tana shirin miƙewa ta ci sallama wai da za ta yi ta ga Anti Fati da sauri ta miƙe tana nuna ta. Anti, murmushi Fatima ta yi sannan ta ajiye daren da ke hannunta. Na mun kanwata sai ga ki a cikin gidana a matsayin matar mijina. Ta faɗi haka tana murmushi. Ware ido Rauda ta yi mijinki fa anti. Kai gaskiya ba zan iya haɗa miji da ke ba wallahi. Allah ban san sa ko da ma ina san sa wallahi ina kunyar ki. Da fatan dama ta da ta ne yasa ta yi shiru. Kar ki damu kanwata, kina son sa fiye da komai na sani kuma ke ma kin sani. Ki sallah da kaina zan kawo miki shi. Tana gama faɗar haka ta fita daga ɗakin. Tsayawa Rauda ta tana mamakin maganarta. Wani lokaci na ƙurewa ne yasa ta nufa toilet sai da ta yi sha'i kafin ta bar saman sallaya domin wani irin sanyi take ji. Kwanciya ta tare da rufe jikinta da mayafinta. Little maganin ta kwanta ya sa ta matso jikinta ita ma ta kwanta. Tana kwance misalin 9 ta ci sallama Anti Fati kafin ta amsa har sun ƙaraso. Jiwa ta tana amsa sallamar karab idanunsa ya sarƙe cikin na juna. Yana tsaye ya haɗa hannuwansa a ƙirjinsa kallon ta yake yana murmushi. Nuna shi ta sannan ta nuna Anti Fati da ƙarfi ta ce Fatima dama shine mijinki? Gyaɗa mata kai ta kallon uncle ta sake sannan ta ce Uncle shh baby kar ki ce komai ki adana tambayar ki har zuwa gobe dan yanzu not time. Zama suka yi bakin gado. Anti Fati tana murmushi ta ce an gwarawa da baban Rauda yau kaka gata shikenan buri ya cika. A dai a hankali wallahi kar ka gajiyar min da kanwa. Miƙewa ta tare da ɗaukar Little. To asuba ta gari kanwata sai da safe tana faɗa haka ta fita a ɗakin. Yana ganin fitarta ya matso tare da kama hannun Rauda. Zama hannun ta da sauri tare sun kai da kanta ƙasa. Ƙara matsowa ya gare ta da sauri ta matsa baya ɗan murmushi ya sannan ya miƙe. Ki tashi ki wanka sannan ki ɗauro alwala ki hauro sama ina jiran ki. Hanyar fita da sauri ta ce sama kuma mai tsawa sauraron ta bai fita na sakin murmushi jiki a matuƙar sanye ta miƙe. Toilet ta nufa ta haɗa ruwan ɗumi ta yi wanka tare da ɗauro alwala. Tana fitowa ta nufa gaban mirror kulakca da ya sha haɗi tana bin sassan jikinta tana shafawa wanda tun daga Maiduguri Umma ta saka aka haɗo mata. Tana gama ta fara abin ɗakin da kallo tana neman inda jakar kayanta yake. Nan ta karo da wasu haɗaɗɗun akwatuna seti masu ruwan gold. Gefe guda kuma ga akwatunan kayanta da nufar gurin ta yi ta buɗe jakar kayanta ɗauki doguwar riga mai hannu shi ko wanda waist bata saka ba. Ƙaton himar ɗinta ta saka tsaye ta tana tunanin ta ina za ta nufi ɗakin nasa. Ta yi nisa cikin tunanin ta ji daɗin ƙamshinsa ya mata sallama kafin ta ɗago har ya ƙaraso gare ta. Hannunsa ɗauke da sallaya ba tare da ya kalle ta ba ya ajiye jakar da ke rataye a kafaɗarsa. Kallon jakar ta da kyawu nan ta ga wannan jakar da ta bawa Little Tira da suka haɗu a gurin shopping. Ɗagowa ya da sauri ita kuma ta kawar da kanta daga kallonsa. Bismillah ya faɗa tare da fuskanta da ƙibla a hankali ta ƙaraso tare da tsayawa ta gefensa. Ba ta baya sosai ba sallar raka'a biyu suka bayan sai sallama tare da addu'o'i matso gare ta tare da zara himar ɗin da ke jikinta. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya wannan halitta abin da ya faɗa kenan lokacin da ya arba da cikakkun ƙirjinta wanda yana iya hango wani fuskanta ta cikin rigar da ƙyar ya daurewa bayan ya haɗe wani irin miyau. Dafa kanta ya yi tare da kwararo musu addu'o'i na samun zaman lafiya da zuriya ɗaya ba cikin harshen Larabci da muryarsa mai daɗin sauraro.
Shiru ta tare da lumshe idanuwanta. Bayan ya gama ne ta lura daga kallon da yake mata. Da sauri ta ja himar ɗinta ta saka murmushin gefen baki ya tare da murmushin gefen baki ya tire ɗin da Fati ta shigo da shi ya miƙe ya ɗauko buɗewa ya nan ƙamshi da ke hancinta. Gasasshiyar kaza ne sai tururi yake, gefe guda kuma yogurt ne mai sanyi. Matsoki ce, girgiza masa kai tai. Na ƙoshi. Ajiye plate ɗin da ya ɗauko tai. Ajiye plate ɗin da ya ɗauko ya tare da jawo ta jikinsa. Wani irin shock suka ji lokaci ɗaya. Rantsa idanuwan suka yi lokaci ɗaya cikin wani irin yanayi ya ɗaura ta a saman cinyarsa. Lokacin ya riga da ya cire jallabiyar jikinsa. Ya saura daga shi sai singlet da gajeren wando. Matsayi ta yi sosai da hannu ɗaya ya ture tire ɗin gefe. Zuba kyakkyawan fuskar ta eyes ɗinsa ita ma kallon sa take tana sauke numfashi a hankali. Ɗaura bakinsa ya saman lips ɗinta yayin da hannuwansa duka biyu ya ɗaura a saman ƙirjinta. Ya tsiga jikinta suka rufe. Idanuwanta tsiga jikinta ringais. Idanuwanta ta rufe ruf a hankali fara zagaye labbanta da harshensa cikin wani irin salo mai kashe jiki. Bude ido ta da suka fara sauya launi. Nare nare ta da idanuwanta, shafa ƙirjinta yake nan ya ji kamar ya taɓa gonan auduga don tsananin laushi da taushi. Harshensa ya zura cikin bakinta sosai yake shafa ƙirjinta. Jikinta da ya fara rawa a hankali ta kwaci kanta domin ya riga da ya gama kashe mata jiki da salansa. Buɗe rinnin idanunsa ya a hankali ta fara ƙoƙarin barin jikinsa. Ƙara jawo ta jikinsa ya kuka ta saka masa. "Please uncle, she please uncle." Shh, abin da ya ce mata kenan tare da rungumarta. Zub ɗin rigar ta ya zuge da sauri ja rigar ƙasa. "Wayyo uncle, please don Allah ka bar ni, ba da lafiya." Bai saurare ta bai shiga cusa hannunsa cikin ƙirjinta yana sauke wani irin ajiyar zuciya. Haɗe bakinsa ya shiga sokin ɗinta cikin kwanciyar hankali. Ta kasa ƙwatar kanta domin jikinta ya mata mursu da ƙyar da ya lallaɓa ta ta ƙwaci bakinta. A hankali ta fara rera masa kuka mai haɗe da shagwaɓa. Tsayawa ya daga murza nufas ɗinta da yake yana sauraron kukanta wanda yake jin sa har ransa. Jin yadda ya jikin nata yake rawa ne yasa ya sassauta riƙon da ya mata. Bin fuskar ta fara yi yana lashe hawa da harshensa. Sai da ta ga ya bar fuskar nata sannan ta ja rigarta kamar wata jaririya haka ya ringa bata kazar tana ci sosai. Daman yunwa take ji domin yau gabaki ɗaya ta kasa cin komi. Yogurt ɗin ma kaɗan ta sha ta kawar da kanta. Zame jikinta sai daga nasa himar ɗinta ta saka ta hau gado tare da ƙudin da jikinta guri ɗaya. Kwashe kwanuka yayin nufi kicin yana shigowa ya kashe wutar ɗakin. Kayanta da ta cire ɗazun wanda yake kan gado ya tura gefe hayewa ya gadon tare da jawo ta jikinsa. Mutsu mutsu ta fara tana masa ƙananan kuka. "Dole uncle ka bari, bani da lafiya." Rauda cikin wani irin voice ya kira sunanta. Shiru ta masa, himar ɗin jikinta ya cire ya wurgi da shi yana shirin zama rigar ta riƙe hannunsa. Jin taushin hannunta ya ƙara rikita shi, jawo ta jikinsa ya tare da cire mata rigar. Kuka ta saka masa wiwi tana faɗa. "Wayyo Allah na, wayyo Faruk, please kar kai, wallahi baran iya ba, bani da lafiya, ka tausaya min." Katse ta shi ma da sauri. "Kar ki ma haka Rauda, ina cike da buƙatar ki. Tausaya min." Wani irin kuka ta saka masa tana jaye jikinta. Matso ta yi sosai yana mammatse cikin faffaɗan ƙirjinsa. Jin ƙirjinta a jikinsa ya sake hargitsa kwanyarsa. Kwantar da ita yana bin jikinta da wani irin rikitaccen kiss. Jikinta na rawa kawai, jikinta rawa kawai yake, gashi wani irin zazzaɓi take ji. Duk yana jin yadda jikinta ke rawa amma ya kasa barinta. Sosai take masa magiyar ya barta ba za ta iya ba amma ina uncle ya yi nisa baya jin kira sai da ya gama tsotsar ƙirjinta sosai domin ya yi bala'in kewarsu. Bakinsa na kan ƙirjinta ɗaya kuma yana kan ɗayan yana murzawa ta ƙasa. Sakin jikinta hannunsa ɗaya ya kai ƙasanta yana shafawa a hankali. Ba ƙaramin daɗi yake ji ba, gabaki ɗaya gigice ya fita a hayyacinsa sai sambatu yake yi. Fati da fitowar ta kenan za ta shiga kicin kasancewar da kicin ɗin ƙasa take amfani kishin ruwa ya taso ta ta duba firij ɗin ɗakin ta babu ruwa shine ta nufo kicin. Nan ta fara jin sautin muryarsa yana sambatu a daidai lokacin da yake kiran "Ban taɓa shiga jiki mai daɗi irin naki ba, please show me Rauda, nuna min ta yadda zan bi ne in shiga, wayyo Allah, wayyo Allah na." Da gudu ta koma ɗakin ta tare da na sanin fitowa. Kwanciya ta tare da fashewa da wani irin kuka. Kuka take sosai domin ta san Rauda ta ƙwace mata miji. Abin da bai taɓa mata ba. Tsawon zaman su ko sex yake da ita bai sambatu da kiran daɗi. Amma gashi yana ma wata wani irin abubuwa da bata taɓa jin irinsu ba. Wani iri ta ji a ranta da sauri ta kuma toshe bakinta a ranar ba ta yi barci ba. Ƙarshe ma miƙewa ta nufa toilet ta ɗauro alwala. Uncle na ta faman surutai da sai kuka take masa tare da magiya ya bata amma ya ƙi sarara mata. Tana kuka jikinta na rawa kai rinka hakarta yana matsa ƙirjinta ganin ma tana cikawa masa kunne ya haɗe bakin su. Uncle bai mata da wasa ba domin kwana yayi a kanta yana addu'a yana abu ɗaya. Yana ihu da sambatu domin bai taɓa jin daɗi da zaƙi irin na yau ba.
Ya ma rasa wani irin albarka zai saka mata. Rauda kan ta kasa ko motsin kirki domin jikinta ya sake gabaki ɗaya, ga wani mugun zazzaɓi da ya rufe ta. Sai da ya ji kiran sallah kafin ya barta, shi kansa ya jiƙe jakab da zufa. Kwanciya tare da ɗaura ta a saman sai na mai da numfashi, sai albarka yake saka mata. Hatta Umma da Abu sun sha addu'a, barin ma uwar gayya Anti Fati, domin ya san ta masa komi tunda har ta yi sanadiyar da Rauda ta dawo gare sa. Wani irin darajanta yake daɗa yaɗuwa a cikin zuciyarsa. Ya yarda ta masa son tsakani da Allah ne. Zafin jikinta ne an karar da shi wani irin mugun tausayinta ne ya kama shi. Shi da kansa ya san ya walar da ita, amma ya zai santa da ƙaunarta su suka ja mishi haka. Miƙewa tare da kwanta da ita, toilet ya nufa, sai da ya haɗa mata ruwa, sai da ya wanka ya tsarkake jikinsa sannan ya fito tare da ɗaukar ta. Ƙasa kasa taɓuka komi ta domin duk jikinta ya mutu, da ƙyar ta iya wankan tsarki bayan ya mata na soso da sabulu. Ɗaukar ta ya kama wata jaririya haka ya fito da ita gurin kayan ta ya nufa bayan ya shimfiɗe ta saman sallaya. Riga ishi mai ɗauko tare da zane ya saka mata, da ƙyar ta iya sallah. Tana idarwa ta kwanta saman sallaya tana rawar sanyi. Ɗaukar yayi suka nufi saman gado bayan ya shimfiɗa sabon zanin gado. Kuka ta saka masa tana juyi a jikinsa. Zame mar ɗin ya gani ya zanin jikinta ya kwance, miƙewa tare da lalubo mata wando iya guga jikinsa cikin kayansa da ke ɗakin, saka mata ya tare da ɗaura ta a saman tana kuka da juyi a jikinsa har barci ya ɗauke ta. Shiru yana jin yadda numfashinta ke fita haɗe da hucin zazzaɓi, yana shafa bayanta, shi ma har barci ya ɗauke shi. Tun lokacin da ta yi sallah asuba ta fito, sai da ta gyara gidan fes sannan ta ɗaura musu girki. Ƙarfe 8 ta gama komai, ta yi wanka, ta ma Little wanka. Zama suka yi nan kallon Little sai sannan ta ce, "Anti Fati, wai na Daddy ne da Mami?" Kallon yarinyar ta yi sannan ta ce, "Suna zuwa." To, ta ce, wasa take yi har ƙarfe 10 babu motsin su. Uncle kuwa miƙe babu motsin su Uncle miƙewa ta suka nufi ɗaki. A daidai wannan lokacin kuma sun riga da sun farka, sai Rauda da ke kuka tana juya a cikin saka baki ɗaya ma rasa ya zai mata. Yana zaune tsakiyar gadon ta kwantar da kanta saman ƙirjinsa, ga gashinta da suka barbazu, dama ba ta kitso ba, ga ƙirjinta da ke guga ƙirjinsa. Dauriya kawai yake domin shi kaɗai san halin da yake ciki. "Rauda, Rauda," haka ya ringa kiranta amma ina bata amsa ba. Domin sai juyi take tana murɗe-murɗe, ga jikinta da yi zafi. Cikin haka sai ga Fati ta shigo da sauri ta ƙaraso. "Lafiya ya Umar?" Kalanta da sauri ta kawar da kanta, kallon Little ta yi sannan ta ce, "Rauda, tafi waje. Ina zuwa." Yarinyar ta fita, Uncle ya ce, "Please help me, wallahi na rasa." Shiru ya kasa ƙarasa magana domin wani irin kunyar ta ya ji. Kallon ɗakin ta nan ta ga ya hargitse, pant a can, ga brassiere ma, kai duk kayan Rauda da na sa sun yi ɗaɗɗaya, gadon ma kanshi ya zama wani iri, ga zanin gadon jiya yashe a gefe. Kallon ta kuma yi nan ta ga Rauda kwance ƙirjinsa tana juyi gaba ki ɗaya rabin ƙirjinta a waje. Wani irin kishi ne ta ji, da sauri kuma ta kawar da kishin. Yana ta fama da Rauda domin zuwa wannan lokaci ya gane aljanunta ne suka tashi. Gyara ɗaki Anti ce har zanin gadon sai da ta wanke. Uncle Faruk na nan yana ta fama da ƙyar suka barta. Atishawa ta yi sau uku kafin barci ya ɗauke ta. Wani irin tausayin ta ne ya cika zuciyar Anti Fati. Zuba fuskar ta idanuwa ta Uncle zuba fuskar ta idanuwa ya can kuma sai mai da kallonsa kan Fatima. Wani irin kallo yake binta da shi, da sauri ta cire idanunta daga nasa. "Me yasa? Me yasa me yake a idanunki?" Tamkar sauka a rado haka ta ji magana, a hankali ta juya ta nufi ƙofar da zai sada ta da falo. Gab da za ta fice ta ce, "Babu komai, ka kintsa, abinci na jiran ka." Tana gama faɗa haka ta fice kicin ta nufa ta ɗora musu abinci. Abincin yara ƙarfe 1 da ƙarfe 1 ta kammala komi, gyara gurin ta sanan ta kwashi abinci ta kawo falon Rauda. Ɗakin ta nufa, wanka ta tare ɗauro alwala. Ta daɗe saman sallaya tana addu'a. Ƙarfe 2 daidai lokacin Rauda ta farka, jikinta gabaki ɗaya babu ƙarfi. Uncle na zaune a gefenta ya ƙura kyakkyawan fuskar ta idanu da fararen idanuwanta da fararen idanunsa ta fara cin karo da fararen idanunsa ta fara cin karo. Bansa ta ringa yi da kallo. Kwalliyar da ya mata da yayi ya yi mata kyawu sosai. Murmushi ta sakar masa a hankali, laɓan da suka motsa. "Kayi kyau mijina," cike da jin daɗin furcinta ya matso tare da ɗago ta ya rungume ta, a tare suka sauke ajiyar zuciya. "Sannu, ya jikin?" ya tambaye na shafa saman kirjinta. Cikin mutuwar jiki ta zame daga jikinsa. "Alhamdulillah, zan yi wanka." Hannunta ya kama, ita kuma ta kwanta da kanta saman kafaɗarsa har bakin toilet da ya kai ta. Sai da ta yi addu'ar shiga sannan ya sake ta. Dawowa ya gyara gadon shi da kansa ya ciro mata doguwar riga Kampala mai kala blue da black wanda aka ƙawata jikinsa da duwatsuna masu walwali. Tana fitowa ta yi sallah, ƙasa ƙasa take kallon sa tana jin farin ciki a ranta. Mai kawai ta shafa tare da shafe shi jikinta da turare. Ganin tana shirin miƙewa ba tare da ta shafa komai a fuskar ta bai sa ya ƙaraso gare ta. Hannayensa da ke a haɗe a ƙirjinsa ya sake tare da ɗaukan fauda a hankali ya buɗe ya ɗauki soson kafin ya ɗan goga da faudan kaɗan. Fuskar ta ya tallafo a hankali ya shiga shafa mata har sai da ya Har sai da ya ga yayi sannan ya ɗauki man baki ya lakuta kaɗan ya shafa mata a zagayayyen ɗan bakinta. Ta je gashi girar ta yi tare da gyara su suka kwanta. Hatta kwalli shi ya saka mata, ba ƙaramin kyawu ta yi ba. Ita da kanta sai da ta yaba masa lokacin da ta kalli fuskarta. Kallon ta saki yar dariya a hankali. "Gaskiya uncle, ka iya coki. Ya yi kyawu sosai." Cikin jin daɗi ya murmushi. Miƙewa ta yi da towel ɗin ɗaure a jikinta, wani irin fitannen kallo ya bita da shi. Kayan ta ɗauka, dama already ta riga ta saka pant da bra. Sai da ta gama komi ya matso gare ta lokacin tana ƙoƙarin saka sarƙa a wuyanta. Karɓa ya.